Duk abin da ga na annabi ga wani, dole dai a samu ɗayan uku: ko na annabi yafi, ko nasa yafi, ko kansu ɗaya. Dole ka faɗi ɗaya. To a nan ne ake jarabta ka da soyayya annabin. A ga in kana son annabi, zaka ce wallahi tallahi na annabi yafi komai, na annabi yafi. Salatin annabi ya fi kowane salati, sallah annabi ta fi kowace sallah, addinin annabi ya fi kowane addini, takalmin annabi ya fi kowane takalmi, riga annabi ta fi kowace riga, gidan annabi ya fi kowane gida, kai jakin annabi ya fi kowane jaki, alfadarin komai na annabi ya fi na kowa, gidan annabi ya fi kowane gida, komai na annabi to shine ya fi, to shine san annabi ya fi kenan. Ga annabi, saboda sahabbai suna kishi, tsere aka yi da wani raƙumi da taguwa annabi, aka tsere na annabi, suka shiga damuwa. Sai da annabi zai ce musu, ku kwantar da hankalinku, haqqun alallah Allah ya tafi a shay'un min ad-dunya illa wada'a. Ku damu, wannan dabbobi ne, wani zai iya zuwa ya fi wani a duniya, haka ake. Amma suna jin ya za a yi wata taguwa ta wuce wannan, saboda kishi da son annabi alaihi salatu wasallam. Haka mu a gurinmu komai na annabi ya fi. Inda akwai irin abin, akwai kuma na annabi, to na annabi ya fi fintin. Shine aqidar mu. In dai abu akwai shi biyu, da na annabi da wani, to na annabin ya fi fintin kauma, ba ma kusa kusa ba, kamar tsakanin sama da ƙasa. Walahu ma anhu qala qala sallallahu alaihi wasallam: thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Abu uku idan kana cikin su, to ka samu zazzaƙan imani. Imani akwai halawa, akwai ɗa'am, zaƙa ɗa'amal iman. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya zama kana son Allah da manzansa fiye da komai. Sannan ana tafiya sai ya ce wa manzon Allah alaihi salatu wasallam, ya ce ya rasulullah, ina son ka fiye da komai. Sai ce ban da raina. Ai abin da yake ransa a lokacin ya faɗa. Sai annabi sai a'a, ina? Ya ce wallahi sai ka fi so na fiye da ranka. Sai ce al'ana. Sai ce kai na fi so fiye da raina. Sai ce to sai yanzu ka faɗi ka rage ranka. Umar ya da ya fi son komai amma ban da ransa, ransa ne a gaba. Annabi ce a sai ranka ya dawo bayana. Ma'ana abin da ake nufi, ka fifita ran manzo Allah akan ranka, ran manzo Allah ya fi ranka. To ya za a gane haka? Da za a kawo annabi farmaki kana kusa, sai ka tashi ka tare, a kashe ka ba a taɓa shi ba. Haka sahabbai suka nuna. Za a cillo kibiya, sai mutum ya tare ta da kirjinsa, saboda annabi yana baya. Da kafirai suka fahimci ga annabi a daidai nan, sai suka dinga ruwan kibiya a gurin, akalla ko daidai ta same shi. Su kuma sahabbai suka yi ƙawanya, su ake ta caka, ake ta caka. Wani yake cewa wani sahabi da na duba shi yadda kasan beguwa, kibiyoyi sun caccake a jikinsa yadda kasan beguwa. Haka muka tare da shi a kwance, duk kibiyoyi a tsaitsaye a tsaitsaye a jikinsa. Yace muna zara kibiya, ya mutu, muna zara kibiya, muna zara kibiya, muna zara kibiya, muna duba taban da jini yake, yadda muka ga tabo wajen 70 a jikinsa. Akwai wanda daga nan hannunsa, kamar Abu Talha, daga nan hannunsa ɗaya ya shanye, saboda an kawo annabi sara, sai kai hannun aka dinga saran an hannun da gatari, sai da aka lalata hannun. Akwai wanda ya an daki an sari hannun, sai hannun ya tsinke, kashin ya kare, amma fata tana riƙe da shi. Kawai sai ya take hannun, sai ya ja ya tsinka, ya tsinka ya gaba. Sahabbai fa, akrama kallah. Akwai wanda aka cillo kibiya sai ta dira idansa, kama ta nan da zai, sai ta ciro idan, sai ta hoji annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya cire kibiyar, ƙwayar duk ta fafashe, sai ya nannaɗe ta, sai ya sake mai da ita cikin idan. Abu Qatada sai mai da idan, sai ta dawo. Da ana buƙatar ya ci gaba da idansa biyu saboda aikin da yake, sai aka mai masa da idan, ya shafa, ya ji shi ya dawo, ya ji ina raunin nan ne, ga jini ya zo. Daga bayan an tambaye shi wai wani ido ne wannan kisa ta fara kai, sai ce ko wannan ne, saboda ya koma daidai wa daida da wannan, ba wata alamar tabo ko rauni ko wani raɗaɗi ko zaugi ko ƙaiƙayi, babu a cikin idansa. Sai ce wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Sannan ka so wani ba dan ba kowa ba sai don Allah. So dan Allah shi ma fa an kalubalance mu wannan. La yu'minu hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi.
Ai wannan ma jaraba ce. Yanzu wa yake so ma dan uwansa abin da yake so kansa? Ba ma fa mutum ya so maka irin abin da yake so kansa bai bakka ka zauna lafiya ma ya gagara. Kan ma ya so kan ya ƙyale ka kawai, yaƙi sai ya bi ka da sharri da ɓata suna da bibiyar ka. In bai ga komai ba sai ya ƙirƙira.